Lokacin da duk zaka ci abinci da wanda yake shugabanka ne, sama yake da kai, ko ta fuskar shekaru, ko ta fuskar ilimi, ko ta fuskar mulki, ko wanka ne kai kana kanin sa, bai dace ba ka riga shi sa hannu, bai dace ba kuma ku sa hannu tare da shi, sai ka riga har sai ya sa hannu sannan kai ka sa. Dan abin da Huzaifa ya ce kenan, ba ma sa hannun mu sai mun jira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa. Fa yada'u yadahu, sai ya sanya hannunsa sannan mu sa. Wa inna hadarna ma'ahu marratan ta'aman, wata rana mun zo cin abinci tare da manzon Allah, faja'at jariyatun ka'annaha tudfa'u, sai ga wata yarinya karama matashiya ta taho, kai ka ce in gizo ta ake yi. Fa zahabat litada'a yadaha fi ta'ami, sai ta zo tana ƙoƙarin sanya hannunta a cikin abinci. Fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi yadiha, sai manzo Allah ya riƙe hannunta.
Na'am.
Summa jaa arabiyyun, sai kuma ga wani mazaunin karkara shi ma ya shigo gari. Ka annama yudfa'u, kai ka ce hankaɗo shi ake, ya taho da sauri ya nufaci kwanan abincin. Fa akhadha bi yadihi, sai manzon Allah ya riƙe hannunsa shi ma ya hana shi sa hannu a ciki. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, inna shaytana yastahillu at-ta'ama alla yuzkar ismullahi alaihi. Shaytan yana ƙoƙarin halattawa kansa dukkan abincin da ambaci sunan Allah ba akai. Wa innahu ja'a bi hadhihi al-jariya, shaytan ne yaga an ajiye akwashin abincin sai yayi sha'awa, sai ya hankado wannan yarinyar ta taho, kar ta yi bismillah, ta yi maza ta fara sa hannunta dan wannan ya bashi daman halaccin ya ci. Fa ja'a bi hadha al-a'rabi, da yaga an riƙe hannun wannan yarinyar sai ya tunkudo wannan mazaunin karkara, shi ma ya maza ya zo ya sa hannu kafin ya yi bismillah, li yastahilla bihi, dan shaytan ya halattawa kansa wannan abincin. Maza Allah ce fa akhadtu bi yadihi, ni kuma sai na riƙe hannunsa. Wallazi nafsi bi yadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, inna yadahu fi yadi ma'a yadiha, hannun shaytan yana jinke cikin hannuna tare da hannun yarinyar, na matse su na hana hisa hannu.
Na'am.
Me wannan ke nuna mana cikin ladabin cin abinci? Yin bismillah. Wana duk abincin da baka sa baka yi bismillah a ciki ba, to za ku ci tare da shaytan. Duk abincin da baki yi bismillah a ciki ba, za ku ci tare da shaytan. Abin da duk kai bismillah, to shaytan ya janye hannunsa. Yakan zama halal ne ya halattawa kansa shi idan ya ci nasarar hana ka yin bismillah. Kaga shine manzon Allah ya danke hannun wannan yarinya, ya kuma danke hannun wancan mazaunan karkara, kasancewar za su fara sa hannu ba su yi bismillah ba.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Wannan hadisi ne ingantacce cikin Sahih Muslim. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga abin da dabbobin ku suka kamo muku na dangin abin farauta, wazkuru smallahi alaihi, ku ambaci sunan Allah a kansa, wattaqullah, ku tsare dokar Allah, inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawar hisabi ne. Sai Allah ce
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محسنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Ubangiji subhanahu wataala ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. A yau daga ranar da wannan aya ta sauka an halatta muku dukkan abin da yake kyakkyawa ne wajen ci ko kuma wajen sha. Wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Abincin waɗanda aka bai mu littafi halal ne a gare ku, ko ma abincin ku halal ne a gare su. To lafazin abincin waɗanda aka bai mu littafi, idan an ce kalmar ta'am ya ƙunshi al'amura guda uku. Na farko azzaba'ih, dangin abin da suka yanka. Abu na biyu kuma at-ta'am mimma ajraw fihi hilatahum, abincin da suka sana'anta da hannunsu. Sannan kuma at-ta'am min ghairi zaba'ih mimma lam yujru fihi hilatahum, Dangin abincin da ba sarrafa shi suka yi da hannu ba. To wanne ake nufi cikin wannan ayar? Shin ana nufin dangin abin yankansu, ko kuma ana nufin dangin abincin da su suka sarrafa da hannunsu, kamar a ce sun yi lemon zaki, kamar a ce sun yi kunun zaki, ko sun yi zoɓo rodo, ko sun yi biredi, ko sun yi gurasa, ko sun yi kosai? Wannan kaga sun sarrafa shi da hannu. Ko kuma dangin abinci wanda ba su sarrafa da hannu ba, mallakar su ne kawai, kamar kayan marmari, lemo, ayaba, gwanda, abarba, ɗata, gauta, yalo da sauransu. Kaga waɗannan a iya cewa ta'amuhum, kasancewa su suka noma, mallakar su ne. Wancan ma wanda suka yanka a iya cewa ta'amuhum, kasancewar yankan su ne. Wannan kuma wanda suka sarrafa da hannu, shi ma a iya cewa ta'amuhum, kasancewa su suka sarrafa shi, su suka dafa, su suka gasa, ko su suka soya. Wanne ake nufi da aka ce wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum, abincin waɗanda aka bai mu littafi halal ne a gare ku? To kusan ijma'i ne cewa abin da wannan aya take nufi da ta'am a nan shine zaba'ih, dangin abin da suka yanka shine ake maganar halaccinsa. Dangin abin da suka yanka, in sun yanka halal ne ku ci, irin yadda kuma in kun yanka halal ne su ci. To amma.